Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ɗan wasa Joshua Kimmich ya kasance wanda Barcelona take so ta ɗauka a farkon kakar wasa don ƙarfafa tsakiyarta. Bayern Munich na shirin yi wa Kimmich sabuwar yarjejeniya wanda saura watanni 12 a kwantiraginsa, sai dai Barcelona na sa ido sosai kan lamarin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Joshua Kimmich mai shekaru 29 yana da ƙwarewa sosai a matakin ƙasa da ƙasa, kuma ɗan wasan na Jamus yana da dabara sosai, a cewar mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Xavi. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta dakatar da ɗan wasan Newcastle United Sandro Tonali wata 2 sakamakon karya dokar yin caca. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Dani Ceballos ya cimma yarjejeniyar farko da Atletico Madrid idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kaka, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Dani Ceballos mai shekaru 27 ya buga Madrid minti 573 kacal a kakar wasa ta bana, duk da sanya hannu kan tsawaita kwantiraginsa har zuwa watan Yuni shekarar 2027 a kakar da ta gabata. Da alama ɗan wasan na Spain ya yanke shawarar barin ƙungiyar domin neman gurbin buga wasa akai-akai. Dani Ceballos dai ya kasance a ƙungiyar ta Real Betis da take zawarcinsa a 'yan kwanakin nan a kasuwar musayar 'yan wasa, amma da alama ya gamsu cewa bugawa abokan hamayyarsu wato Atletico Madrid shine matakin da ya fi dacewa da rayuwarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son bayar da aron ɗan wasa Vitor Roque a kaka. Matashin ɗan wasan na Brazil ya taka leda minti 300 kacal tun lokacin da ya koma Barcelona a watan Janairu akan Euro miliyan 30 daga ƙungiyar ta Brazil Atletico Paranaense. Vitor Roque mai shekara 19 ya zira ƙwallaye biyu ne kawai a wasanni 13 da ya buga wa Barcelona. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da Real Betis suka nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. Sai dai Roque ya ƙudiri aniyar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona duk da rashin buga wasa da yake yi akai-akai, kuma yana so ya nuna wa kocin ƙungiyar ta Barcelona ƙwazonsa domin ya sami gurbin shiga cikin tawagar ta Barcelona. To a nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya tsaf wajen sauraron tayin da za a yi wa ɗan wasan gaban ƙungiyar na Brazil Gabriel Jesus. Haka kuma Gunners na fatan ɗan wasan na tsakiyar Italiya Jorginho mai shekara 32 zai yi watsi da zawarcin da Juventus suke mai da Lazio da kuma Napoli domin ya tsawaita zamansa a ƙungiyar. Ita ma Brighton na son ɗaukar ɗan wasa Kieran daga Ipswich Town idan kocin Roberto De Zerbi ya bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Chelsea da Ingila Conor Gallagher ɗan shekara 24 tare da ɗan wasan mai kai hari na Feyenoord da Mexico Santiago Gimenez mai shekara 23 a wannan kakar, yayin da kuma suke son ɗan wasan bayan Bournemouth da Ingila Lionel Kelly mai shekara 25. Wataƙila a tilasta wa Everton sayar da golan Ingila Jordan Pickford mai shekara 30 idan tattaunawar da suke yi da wanda suke yi da kamfanin 777 da ke son ya mallaki ƙungiyar. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Bayern Munich da Newcastle United na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan tsakiyar Everton da Belgium Amadou Onana ɗan shekara 22. Ita ma Manchester United na shirin ci gaba da kasancewa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag a kakar wasa da ke tafe saboda ba ta da wani zaɓi, kuma idan ta koyar ɗan ƙasar na Netherlands to sai ta kashe maƙudan kuɗaɗe kafin ɗauko wani kocin da zai maye gurbinsa. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United da Portugal Bruno Fernandes mai shekara 29 ya ce makomarsa a Old Trafford ta dogara ne akan ko ƙungiyar tana son ya ci gaba da taka leda ko kuma ya bar ƙungiyar a kaka. Newcastle United ba za ta ba da kai wajen sayar da ɗan wasan tsakiyar Brazil ba Bruno Guimaraes mai shekara 26 kan kuɗi ƙasa da fam miliyan 100 ko rabuwa da ɗan wasan mai kai hari na Sweden Alexander Isak ɗan shekara 24. Newcastle ɗin dai na son ɗaukar mai tsaron bayan Fulham da Ingila Tosin Adarabioyo mai shekara 26. Adarabioyo, wanda AC Milan da Manchester United da Liverpool suke zawarcinsa, ya faɗa Fulham cewa ba zai sa hannu a wani sabon kwantiragi ba idan kwantiragin da yake ƙarƙashinsa ya zo ƙarshe a kaka. Borussia Dortmund na tunanin dawo da tsohon kocin ta Jurgen Klopp a shekarar 2025 bayan da kocin na Liverpool zai bar Anfield a ƙarshen kakar wasa ta bana. West Ham na fatan ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Ghana Mohammed Kudus ɗan shekara 23 da ɗan wasan tsakiya na Brazil Lucas Paqueta mai shekara 26 tare da ɗan wasan tsakiyar Mexico Edson Alvarez mai shekara 26 za su nemi zuwa wasu ƙungiyoyin a kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta gabatar da ƙudurin sayan mai tsaron bayan Brazil Thiago Silva bayan da ɗan wasan mai shekara 39 ya sanar da cewa zai bar Chelsea a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Hull City Na Ingila Jacob Greaves, mai shekara 23, da kuma ɗan wasan tsakiyar Blackburn Rovers. Juventus da AC Milan sun dakatar da zawarcin da suke wa Joshua Zirkzee saboda fargabar cewa ɗan wasan na Bologna da Netherlands mai shekara 22 ya fi son ya koma taka leda a Arsenal a wannan kaka. Ɗan wasan bayan Barcelona da Uruguay Ronald Araujo, mai shekara 25, na shawara kan sanya hannu akan wani sabon kwantiragi da ƙungiyar ta Spaniya, yayin da Manchester United da Bayern Munich ke zawarcinsa.